Ke gani shine tarbiyya. Kamar yadda nake yawan maimaitawa, akwai littafin da za a yi akan tarbiyyar yara. Muna ganewa? Akwai littafin da za a kan tarbiyyar samari. Shi yasa da yawa zaka je na cewa samarin gwagwarmaya. A wannan littafin ana tarbiyyar samari ne. Jama'a, mun lura? Matasa waɗanda ake sa ran su kawo sauyi a ƙasa, sauyi na addini da kuma sauyi na rayuwa. Ana gane wannan? Yaran da za su zama irin sahabban manzan Allah, yaran da za su zama sun ba duniya misali. Idan muka samu wannan nasara, abinda Bahaushe yake cewa abin nema ya samu. Idan ba mu samu nasara ba, to babu ko shakka, ko dai gazawar mai karantarwa, ko gazawar masu fahimta ko masu ɗaukar karatun, ko kuma gazawar gaba ɗaya. Amma babu ko shakka abin da ya kamata a yi ba a yi shi ba. Don haka karatu yana karkata ne wajen matasa. To yau an zo tarbiyya halaye, tarbiyya me? Ɗabi'u. Karatu ne da zai taɓa kowa, a tarbiyyatul khuluqiyya, tarbiyya ta halaye ko ɗabi'u. To babu ko shakka ɗabi'un nan muna da matsala a kansu. Muna da me? Matsala a kansu. Hasali ma dalilin da ya jefa mu cikin halin da muke a yau, to hada matsalar tarbiyyar halaye. An lura? Wanda nan gaba karatun zai tabbatar maka da haka. Amma kafin nan, mutane da dama suna cewa wannan ƙasar ina manufa ko ina mafita, ina aka dosa ko? Ka san wannan za su fito su ce su ne matasa, waɗancan su ce su ne kaza, wannan ina mafitar take? To a dunkule, ban san iya taron da na halarta ba a rayuwata, taro na addini, na kasuwanci, na siyasa, duk abin da ake yi ina ciki inda na alheri. To amma ban taɓa zuwa taron da ko kuɗi aka ce in biya zan biya don a bari in ci gaba da zuwa irin wani taro da aka fito da shi ba daɗewa. Taro ne da ya ƙunshi manyan malamai na ƙasa, sannan manya-manyan masu shekaru waɗanda suka san shekaran jiya da jiya kuma suka san yau cikin ikon Allah. Muna ganewa? A cikin malamai sai wanda aka aminta da shi, ana ga zai iya wannan aikin ko sadaukarwa, sai a kira shi. Taro ne da ake yi don ƙwatar Najeriya. An lura? Wannan shine taron. Kuma ba a da wani wanda ake gani wane ba zai iya ba, wane ne zai iya. A'a, duk mu aje wannan. Mu wace gudunmuwa za mu bayar? Shi yasa wannan taro ko da aka yi shi a Kano na je, ina garan nan ban zo karatu ba ko? Ni na biya wa kaina mai zuwa da dawowa, kai za ka ɗau nauyinka. Ko wani ɗan siyasa ya ba da gudunmuwa ba za mu karɓa ba a nan. An lura? Ko gudunmuwar hotel ɗin kwana, ko kuɗin mai, ko kuɗin abinci, mu muke ɗaukan nauyin kanmu a komi, saboda muna son mu zama mustaqillin, independent. Wallahi tun da nake halartar wani taro, ban taɓa ganin taron da yake da alamar zai kwaci ƙasar ba daga halin da ta shiga irin wannan taron, tsakanina ga Allah. Daga cikin dalilai na taron, kowa ya zo ne akan ciwon ƙasan nan, abin ya dame shi, yaya za a yi ƙasan nan ta fita daga bala'in da take ciki. Taron kowa ya yadda ya biya wa kansa kuɗin mai, ya biya wa kansa kuɗin mota, ya biya wa kansa kuɗin abinci, ya yi wa kansa duk abin da zai wa kansa, kuma yana gani har yanzu bai yi komi ba. Ba mai neman a bashi ko kobo a iya sani na. Don haka duk wanda ya zo taron sai tunaninsa ya canja, ya dawo ya kalla abin da ya kamata ya kalla. Don haka wannan taro yana buƙata addu'o'i na 'yan uwa musulmi. Akwai abin da in kun kafa wannan ba na iya faɗa muku, na sha faɗin wannan ko ina yawan faɗa, amma dai taro ne na alkhairi. Kuma ni kamar yadda na faɗa, ban san wani taro da na aminta ba wanda ko kuɗi aka ce in bada in je zan bayar in je, saboda abin da na ga Ana tattaunawa a cikin wannan taro. Fatanmu shine nasara. Zan iya tuna satin nan da muka je, yadda muka ga rana haka muka ga dare. Yadda muka ga rana ana zaune haka muka ga dare. Har to idan muna jin mu ba za mu iya ba, ga wani a cikin taron, lokacin da ya gama jami'a ba a haife ni ba. Ya gama jami'a ba a haife ni ba. Ba dole shiga hankali na ba? Kuma bai ji yayi ba. Ko Najeriya ta gyaru da shi za a ci daɗinta? Amma yana yi ne domin Allah, don ya haifar da alherin da ko bai duniya Allah zai kai mai kabarinsa. To ina ga mu matasa, ko ba haka ba? Yawwa jama'a, muna gane wannan? To Allah ya taimake mu. Babu ko shakka a yanzu matsayin da muka kai, an wuce lokacin da za ka tsaya kana suka ɗan Muslim Muslim ka rabu da shi, ko yana suka ka, ba duk ba wannan ba. Abinda Najeriya take buƙata shine addu'a. Me Najeriya ke buƙata? Addu'a. Bala'in da muka shiga ya wuce ka tsaya zargina in tsaya zarginka. Maimakon haka, kama addu'a, ni ma in kama addu'a. Amma kurakurai an riga an yi. Lokacin da muka faɗa abin da muka faɗa kada a yi, ba mun faɗa ba ne don mun san gaibu ko don muna da wani sani na musamman. A'a, fahimta ce da ijtihadi. Wancan gefe sun yi ijtihadin su, mu ma mun yi namu mai ijtihadi. Kuma da yawa kun yi ijtihadin zargin mu da waɗancan, kun zarge mu, sun zarge mu, mu ma mun zarge ku, mun zarge su. Yanzu duka a ajiye wannan. Ya za a yi wa ƙasan nan addu'a Allah ya bata mafita. Jama'a, muna gane wannan? Domin in muka ci gaba da zargi har sai zaɓen ya zo ya wuce, muna na akan zargi. Kai ne ka jawo, kai ma kai ne, kai ma laifinka ne. To yanzu ba mai laifi ba, ya za a yi a gyara? Kar a muna namu wannan maganar zato ba ita ma, ya za a yi a yi mai a gyara? Najeriya ba ta da lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Najeriya tana cikin wani hali. Ɗazu nake ganin bidiyo ƙarara na wani sanata daga cikin sanatocin Amerika. Muna roƙon Allah ya tsine masa albarka. Wani Ted Cruz. Ted Cruz, abin da yake faɗa wannan sanata cewa gwamnatin Najeriya tana da hannu wurin kashe Kiristoci. Kaga shi abin da ya damai kenan. Yanzu don Allah, da Musulmi da Kirista a Najeriya, wa aka fi kashewa? Amma shi abin da yake faɗa, gwamnatin Najeriya tana da hannu a wajen kisan Kiristoci. Har ma yana faɗan suna da rekod na adadin Kiristan da aka kashe a Najeriya, amma ba ya da rekod na adadin Musulmin da aka kashe a Najeriya. Kaga yanzu wannan ɗan kwangila ne na cuso mana fitina. Yanzu mutane irin waɗannan wanda qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Shin waɗannan mutanen ya kamata hankalinmu ya koma a kansu koko cin mutuncin juna? Wane ne zai ba mu mafita? Yanzu ya zauna ne yana bayani a majalisar Amerika, lallai majalisar Amerika ta ɗau mataki a kan Najeriya, a kan Musulman Najeriya, a kan jami'an gwamnatin Najeriya suna da hannu kan kisan Kirista. Kaga wannan tuggu ne ake shirya mana, amma mu ba mu ma san ana yi ba. Matasa, ku riƙa bibiya abin da ake yi, ku san me ake yi. Akwai wani matashi a Facebook, wani wane ne, Mustapha, Allah ya masa albarka. Zan yi ƙoƙarin nemo shafinsa, ku samu shafinsa ku riƙa bi. Ban san wani matashin da bokonsa yake amfanan musulunci ba irin wannan matashin, saboda duk abin da aka faɗa sai yana da turanci wadatacce, zai yi raddin abin da aka yi, zai yi zabbun akan ƙaryar da aka yi musulunci. Wannan shine abin da muke zato daga wurin ku matasa, shine tsammanin mu da ku. Aikin ya yi mana yawa. To yanzu wannan la'anannen kafiri ya gaya wa duniya cewa ana kashe Kirista a Najeriya, sannan ma sun sa abin da aka kashe, amma ba su san na Musulmi ba. Kaga mu ba mu da gata sai wa? Sai dai Allah. To Allah ya zama gatanmu. Ina son ya zama mun riƙe wannan. Kwanan nan idan za ku tuna, an taso Matawalle a gaba, Bello Matawallen Maradun, tsohon gwamnan Zamfara, ministan tsaro, Minister of State na Security na yanzu, na Defense, Bello Matawallen Maradun. Sun matsa daga Amerika suna son a cire shi, su ƙara kawo nasu su sa a wurin, kamar yadda aka cire naku a jiya aka sa na waɗancan. Ana ganin da an sa shi matsalar tsaro ta wuce. Daga lokacin da aka sa shi zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san ɗan adam da aka kashe. Abin ƙara lalacewa ya yi. Daga lokacin da aka cire Badaru aka kawo Christopher Musa, tsaro a Najeriya ƙara lalacewa yi, bai gyaru ba. Zuwan sojojin Amerika bai kawo gyaruwar tsaro ba, sai ƙara lalacewarsa. To yanzu wannan guda ɗayan da yake wajen yana ganin me ake yi. Dama mu ma ba mu da aiki sai zaginsa. Al'umman mu zaginsa take yi, ta matsa a cire shi. Yanzu da aka matsa aka cire Badaru, da me kuka amfana? In kun yi magana a ce ai dan arewa aka kawo. A to ai arewa kala kala ce, akwai fara arewa, akwai baka arewa. Ko ba ku gane ba? Arewa ba kala biyu ba ce, akwai farar arewa, akwai bakar arewa. To mu farar arewa muke magana, dan mu 'yan gidan farar arewa ne. Allah ya sa kuna fahimta, ko ba haka ba? To wannan ma Turawa sun matsa a cire Bello Matawallen Maradun. A wannan gaba ba ma kallon kurakuransa, muna roƙon Allah ya tsare shi daga sharrunsu, dan ba don Allah suke so a cire Bello Matawallen Maradun ba, dan wata manufa ce tasu, wata kuma sabuwar ajanda. Kai, musulunci na shan ɗan karen wahala, musulunci yana shan duka a hannun makiya. Allah ka kare musulunci. To za mu iya gani malamai sun fito takara a Najeriya, haka ne? Malamai sun fito takarar gwamna wuri daban-daban. Kada wani ya kuskura mu ji shi yana sukar takarar malami, za mu ɗauke ka matsayin munafuki. Idan muka ji wani yana sukan malami, za mu ɗauka munafuki ne. A jihar Sokoto an samu wani babban malami ya fito takara, a Sheikh a Dr. Bashir ko? Wannan malami iliminsa na boko ya fi na gwamna, addini kuma kamar nisan sama da ƙasa ne, ba haka ba ne? To wannan malami da ya fito gwamna a jihar Sokoto, Allah ya bashi nasara. Malami ya fito a jihar Gombe, wannan ba sai na faɗa ba. An samu jihar Zamfara, Dr. Abdulmuttalib ya fito takara, ko satin nan muna tare da shi, muna roƙon Allah ya bashi nasara. A jihar Yobe an samu shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala ɓangarenmu ya tsaya takarar gwamna, Allah ya bashi nasara. Banda sauran malamai da suka fito sanata da takarar ɗan majalisa iri-iri, muna roƙon Allah ya ba su nasara. Ku kuna ɗauka gwagwarmayar da wasa ce, abin da gaske ne. Shi yasa mu idan mu a buɗe yake, muna bibiya abin da ake yi, tunda magana ake ta tarbiyya ai. To kada a ji zagin su a bakinmu, mu yi musu addu'a, mu yi musu fatan me? Fatan alkhairi. Jama'a, muna gane wannan? Matsalolin nan suna da yawa, amma dai wannan a taƙaice. Akwai abin da nake so in yi magana a kansa, shi ma a yi haƙuri in za ku iya tunawa, ƙila kuna da mantuwa, ƙila kuma kun riƙe, za ku iya tunawa. Lokacin da aka yi zaɓe na 2023, haka ne? A lokacin gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, yana neman tazarci. Akwai wani wanda yake shi kuma arne ne, yana neman ƙwace kujerar. An yi haka a nan da sauran wurare. Na ce a zaɓi AA Sule. Wallahi lokacin da na ce a zaɓi AA Sule, ban san shi ba, ban taɓa ganinsa ba, ban taɓa yin magana da shi ba, kuma ba shi ya sa ni in ce a zaɓe shi ba. Me yasa na ce a zaɓi AA Sule? Saboda daga Abuja nan ake tafiya jihar Nasarawa nan Nyanya ana yin katin zaɓe don ai ƙarfi a kada gwamna, jihar Nasarawa ta koma hannun wanda ba musulmi ba. Da muka ji wannan bayani, sai muka tashi muka yi aiki a aikace don jihar ta zauna hannun musulmi. Taraba ba ta hannun musulmi, musulmi ba sa jin daɗin Taraba.
Filato ba ta hannun Musulmi, Musulmi ba sa jin daɗin Filato. Idan mu muke mulki suna zama lafiya, amma in su suke mulki ba ma zama lafiya. Shi yasa a wancan lokacin muka ce a zaɓi AA Sule, domin shi ne Musulmi da yake karawa da wanda ba Musulmi ba. An fahimci wannan? Mecece manufarmu? Jihar ta zauna hannun Musulmi. Akwai lokacin da na nemi ganin gwamna kuma na ganshi, muka yi meeting bai wuce awa 1 ba. Daga cikin abu uku da na gaya mai, wallahi azim ba maslaha ta ko ɗaya. Daga cikin abubuwan na roƙe shi, don Allah, ko mun saɓanin da ke tsakaninku 'yan siyasa, kada ku damƙa jihar nan ta Nasarawa a hannun waɗanda ba Musulmi ba. Duk yadda za a yi, ko da dambe kuke tsakaninku saboda saɓani, don Allah ina neman alfarma, wanda za ka ba ya gaje ka ya zama Musulmi ne. Kuma gwamna ya yi wannan alkawarin, lallai wanda zai kawo, in dai shi zai kawo ɗan takara, Musulmi zai kawo. To kwanan nan mun ji sanarwa daga mai girma gwamna ya tsayar da Sanata Ahmad Wadada a jam'iyyarsu ta APC. To da wannan nake so in yi nasiha ga musulmin jihar Nasarawa. Musulmin jihar Nasarawan kuma musamman 'yan takara, ba yadda za a yi mutum uku ko biyar su yi gwamna a Nasarawa, zai yiwu? Dole mutum ɗaya ne zai yi gwamna. Tunda yanzu an tsaye da wani mutum cewa shi ne ɗan takara, to sauran su yi haƙuri a mara ma wannan, domin waɗancan sun riga sun tsaye da nasu, mun sani lokacin zaɓe kawai suke jira, tunda su ba sa jayayya, in ka ga rigima a gefenmu ne. To ina nasiha ga mutanen jihar Nasarawa, ku sani ran da jihar ku ta kubce ta faɗa hannun wanda ba Musulmi ba, sai kun koma kamar Filato. Ba fata muke ba, amma haka za ku koma, domin in suka damƙi abin kun daina yi. Kamar yadda Musulmi suka fi yawa a Taraba, amma da suka yi sakaci waɗancan suka damƙi mulki, har yau mulkin ya dawo gare su. Malaminmu Fadilatu Shek a Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ba ya zaune ba ya tsaye akan jihar nan, har yau bai kai ga nasara ba, saboda ƙarfin mulkin yana hannun wa waɗancan. Da wannan muke kira ga al'umman Musulmi na jihar Nasarawa, kowa ya dawo hankalinsa, addini ya fi siyasa. Yanzu tun da an tsaye da Sanata Ahmad Wadada, a yi haƙuri a mara mashi, wancan ɗayan ya fito a kara, tunda Musulmi sun fi yawa a Nasarawa. Amma idan Musulmi suka rabu biyu, ɗaya ya tafi wancan jam'iyya, ɗaya ya tafi wancan jam'iyya, suka raba ƙuri'a su biyu, wannan da ba Musulmin ba zai kada su. Abin da muke gudu zai faru, kuma za ku ce mun gaya maku. Ina amfanin nadama bayan abu ya afku mara kyau? Jama'a, muna gane wannan? Ba yadda za a yi mutum biyar su yi gwamna, ba yadda za a yi mutum uku su yi gwamna. Tun da an riga an nuna mutum ɗaya, a yi haƙuri a kai zuciya nesa. Kuma muna kira ga jihohin da suke da mix da wanda ba Musulmi ba su yi taka tsantsan da kujerarsu ta gwamna. Duk jiha da take da Musulmi da Kirista, Musulmi su haɗa kansu. Ka duba ka ga Abuja, sai an yi da gaske muke samun ciyaman ɗaya. Rashin haɗin kai ne, ba yawa aka fi mu ba. Ba mu da haɗin kai, kuma ba mu da kan gado. Idan yau muka fito muka ce a yi kaza don mun hango abin da muka hango, sai wani ya zo ya ce ai wannan san rai ne, wannan kaza ne. To bari jihar ta ƙwace ta fada hannun waɗancan ku gani. Ai duk wanda yake da hankali ya ga misali. Wannan karan ne muka ga an ɗauko wanda ba Musulmi ba an ba shi minista Abuja. Idan muna da hankali, jikinmu ya gaya mana. Amma in muna da hankali, jikinmu ya gaya mana, mun gane mahimmancin wannan kujera a hannunmu. Ɗaukar wannan kujera a ba wanda ba Musulmi ba haɗari ne gare mu. Dama mai muke da shi? To muna jan kunnen 'yan uwanmu, musamman yanzu da siyasa take tunkarowa, babu wata jam'iyya ta Allah, ba wata jam'iyya ta Allah. Duk inda naku yake, ɗan uwanku, in aka haɗa Musulmi da Kirista, Musulmi kawai ya fi kirki kawai, ƙaulan wahidan, ko ba haka ba? Idan Musulmi da Musulmi ne, sai ku ƙwanƙwasa ku ga wanda ya fi nagarta. Jama'a, mun fahimci matsalar? Ba za mu daina faɗin wannan ba. Kuma in lokaci ya yi, in an tsaya takara Musulmi da Musulmi kaɗai a jihar Nasarawa, Musulmi da Musulmi aka tsaida, Za mu ce duk wanda ya ma ka je ka zaɓa. Amma idan jihar Nasarawa aka tsaye da musulmi, aka tsaye da wanda ba musulmi ba, idan musulmi biyu suka tsaya, za mu fito mu ce a marawa guda ɗaya, saboda a samu guda ɗayan ya kai, kada a yi asara. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Sai Allah ya ce mai wasbiru, ku yi haƙuri. Allah ya gyara zuciyarmu. Wayannan abubuwa za ku riƙa jin sa a wurinmu, duk da har yanzu al'ummar mu bata amince da mu ba, da mu nuna mata abin da muke gani shine ta ɗauki abin nan a matsayin an hango mata ne. Sai abu ya lalace daga baya mu ce zo na sha dama ka faɗa. Ta maganar banza kenan. An faɗa bai amfani ba, bai zama maganar banza ba. Wai dama ka faɗa, to da aka faɗa sai mai kayi aiki da shi? To me amfanin faɗan? Ai faɗa in ba ya aiki da shi bai amfani ba. Jama'a, muna gane wannan? Wani fa abin da ya damu da shi, waye zai yi mulki ba shi kuɗi, amma ba me ya za a musuluncin nan a tsare shi. Ka duba jiha irin Taraba, ka je ka duba yanzu Google, last census da aka yi, musulmi suke da kaso 60 da wani abu a Taraba, waɗancan ke da kaso 40. Yana nan a Google, ka je ka duba. Amma wa'innan kaso 40 ɗin suke mulki, kaso 60 ɗin sun zama MB saboda bambancin yare. Wannan ba zai yadda wannan yaren ya yi ba, shi ma wancan ba zai yadda ba. Kai malam, jahilci mugun ciwo. Ai idan ba ku yadda musulmi dan uwanku ya mulke ku ba, ku duka arne ya zo ya mulke ku. Nawa aka yi arne ya zo kuma ku bi shi, alhali kun ƙi bin juna? To ko zaɓen shugaban ƙasa za a yi, idan aka fito da wanda ba musulmi ba, ku taru kan musulmin. In banda Allah ya sa muna da ƙarfin yawa, da mun faɗi zaɓe wancan karan, saboda musulmi nawa suka tsaya? Musulmi uku, saboda rashin hankali. Ba haka ba? Allah ya sa muna da ƙarfin yawa, amma ka je ka duba wanda ba musulmin ba, da ƙyar aka yadda shi. At-tarbiyatul khuluqiyya, tarbiyya ta hali, ta ɗabi'a. A haka ne ko? Wato Ibnu, shi Ibnu, haka ne, Maskawaihi ya ce alkhuluqu halun lin nafsi, wato hali wani yanayi ne na rai, hali wani yanayi ne na rai, da'iyatul laha ila af'alin min gairi tafakkurin wala rawiya. In aka ce hali, to wani yanayi ne da ake samu a zuciyan mutum wanda zai ja shi ya aikata wani aikin da babu tunani, babu ainihin taka tsantsan, kawai zai yi ne saboda halinsa kenan. Shi yasa in aka ce wane halinsa kaza ne, ana nufin yana kan abin da ba za ka iya canja shi ba, sai idan tarbiyyarsa kai ka ɗauke shi daga wannan halin ka ɗora shi a wani. Jama'a, muna gane wannan? Musulunci da ya zo ya tadda sahabbai akan wasu halaye, misali yanke zumunci, misali cin mushe, misali cin riba da sauransu. Sai musulunci ya ɗauke su daga cin riba ya maida su cin riba. Musulunci ya ɗauke su daga cin mushe ya maida su cin abin da yake halaliyan nama. Musulunci ya ɗauke su daga yanke zumunci da yaƙar juna zuwa ga son juna da yi wa juna uzuri da tafiya da juna a tare. Muna ganewa? Kaga yanzu musulunci ya canja halayensu. Wato don me? Alkhuluq wani irin yanayi ne wanda ke cikin zuciya, wanda ke fisgabawa ya aikata wani aikin da babu tunani, ba taka tsantsan. Wa hadhihi alhalu tanqasimu ila qismaini. Wannan yanayi da ake samu, hal din kenan, halul linafsi din, shi hal din yanqasimu ila qismaini ko tanqasimu ila qismaini, ya rabu biyu. Na ɗaya, min hama yakunu tabi'iyan, akwai yanayi da ake samu a wurin bawa ɗabi'atan haka yake, naturally kenan, haka yake, shi mutum ne haka yake. Shi yasa yana da kyau in za ka auri mata ka san meye ɗabi'arta, ta san meye ɗabi'arka. Idan za ka je wajen mace taɗi na neman aure, taɗi ko hira ko zance, ba ka je ba ne don ka kama "I love you".
A inda ba "I love you" za ka zo, ba shi ake nema ba. Zama ne na kai mata bayanin halayyar ka ta gane, taimaka bayanin ɗabi'unta ka gane. Maganan "I love you", inda gaske kuke, ai aya a gida, ko ba haka ba? Yawwa, shi "I love you" wani abu ne, "I like you" ko duk ku rabu da wannan. Yanzu ku san halin juna, saboda halin ne da ɗabi'un ne za ku zauna, ba da kalma "I love you" ba. Wannan kalmar ɓacewa take ma, ko ba haka ba? A ƙwarai kuwa, ita wata kalma ta "I love you", malam, tuni masara ke sa mutum ya manta da ita, ko ba haka ba? Idan masara ta yi duka, ta yi duka, sai mutum ya manta da "I love you". Yanzu magana ake ta za a tsallake. So don haka ɗabi'a, akwai abin da yake ɗabi'a ne, yanayi ne na ɗabi'a, min aslil mizaj, wato na asalin halayya. In ka ji an ce fulanun sayyi'ul mizaj, wane mutum ne mai mugun hali, ko kuma salihul mizaj, mutum ne mai kyakkyawan hali. To menene asalin mizaj na mutum? Menene asalin ɗabi'a ta mutum? Kal insani alladhi yuharrikuhu adana shay, kal insanu alladhi yuharrikuhu adna shay, kamar mutumin da ɗan abu kaɗan na iya kaɗa shi na hawal ghadabi, yayi fushi, yayi me? Yayi fushi. Ko da cikin malamai za ka ji an ce malam wani akwai saurin me, ko kuma ka ji an ce Alhaji wani akwai saurin me? Fushi. Akwai mutumin da ɗabi'arsa haka take, abu ɗan kaɗan zai sa ya fushi ya yi sama. Wata mata haka take, abu kaɗan zai sa ta yi fushi ta yi sama, sai dai a tafi sakko da ita, amma ta tafi sama. Nan da nan ta yi fushi, ko nan da nan ya yi fushi. Wannan ɗaya ne daga cikin yanayi da ake samu naturally, ɗabi'iyan mutum ne mai saurin fushi. Ana ganewa? Yawwa, illa dai suna cewa duk mai saurin fushi ba ya da munafunci kuma ba ya da riko. Yawwa, ka taɓo shi ne kawai a ɗan gwabza a watse ta wuce. Amma wanda ka gan shi shiru ɗin nan, in ka shiga zuciyar shi sai ka daɗe baka fita ba. Haka dai suke faɗa masana ɗan halayyar ɗan adam, ba ni bane fa. Yawwa, ni ba masanin wani halayyar ɗan adam bane, kaina ma nake ƙoƙarin in sani. Mun fahimci abin ko? Yake cewa kal insu min aqalli sabab, nan take ya tunzura, min aqalli sabab, dan abu kaɗan zai tunzura shi, dan abu kaɗan zai fusata shi. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, kuma ko cikin masu da'awa, dan abu kaɗan za a taɓo shi fito ta hayaniya, an taɓa shi ta hayaniya. Eh, ɗabi'a shi ce haka, ku yi haƙuri da shi. To ɗabi'a ce, ba yadda ya iya. Wani mutum bai da aiki sai faɗa. Idan ya faɗan, ya bambame, ya zage-zage, sai ce a yi haƙuri, haka Allah ya yi ni. Ko ba haka ba? Yawwa, ba wai yana so ya yi ba ne, a'a, ɗabi'a ce haka. Abu kaɗan ya hiju, sai ya haukace, ita hayaniya. To irin waɗannan mutanen ne 'yan kaifi ɗaya, ana samun su da yawa, 'yan kaifi ɗaya, ba kwane-kwane, ana samun su cikin kowane irin mutane. Ina iya baka misali da kaman Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa da rahama. Mutum ne mai kyakkyawan mu'amala. Yar mu'amalar da na yi da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ko ka ce Dutsen Tanshi ko, bawan Allah ne mai kyakkyawan ɗabi'a. Abinda za ka ce mutum ne mai faɗa, mutum ne mai zafi, yana zafi ne in an taɓo shi. Da kaje kaji dalilin abin da aka yi masa, ran shi ya ɓaci, ƙila in kai ne ma ranka zai ɓaci fiye da haka. Ana ganewa? Yawwa, ɗaya daga cikin malamanmu na ƙungiyar Izala, na mance mukaminsa a ƙasa, a Sheikh Dr. Umar Faruk, Dr. Umar Faruk wanda yake jihar Kebbi, an gane ko? Sheikh Umar Faruk daga jihar Kebbi ya yi wani bayani akan gwamnan jihar su, bayani na adalci. Wannan shine daɗin ahalus sunna. An tuhumi gwamnan jihar Kebbi, Kwamarar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mutum ne mai fada. Wannan shine tuhumar da ake wa gwamna. Sai ya ce ya mutum ba zai zama mai fada ba, ya taimaki wannan, ya ɗaga wannan, ya taimaka ma wannan, ya taimaka ma waɗancan, amma waɗanda ya taimaka ɗin Babu wanda zai fito ya ce an taimake shi, bal ma sai ya zama cikin waɗanda ke kai masa hari. Kaga dole ransa ya zama ya me ya ɓaci. Ya ce to wannan shine, ina ga kila wasu kuma sun ji ƙasar ɗin. Kaga wannan shine adalci. Akwai mutumin da dalili ya sa ransa yake ɓaci saboda an masa rashin adalci, an yi masa rashin kyautawa, sai kaga ya zama mai fushi a kai, kuma an jima kaɗan fushin ya wuce. Kamar dai yadda masana ɗin suke faɗa, duk mutumin da yake da saurin fushi to bai da ruku. Mai saurin fushi mafi yawa, don ana awo ne a majority mafi yawa, to mai saurin fushi ba shi da ruku. Jama'a, mun fahimci wannan? So don haka nan akwai mutumin da abu kaɗan ne zai zaburar da shi, kaga nan da nan ya yi fushi, yana ta tunzura kan abu ɗan kaɗan. Wakal insani alladhi yajbunu min aisari shay. Akwai shi wanda kuma tsorata yake yi, abu ɗan kaɗan zai tsorata shi. Ana ganewa? Ɗabi'a ce. In ba yanzu ba, ni da wani abu ya faɗi ƙasa sai kai na fara juyawa. Misali, da wani abu kamar kwanan ƙarfe zai kubce faɗi a ƙasa, zan tsorata har kai na ya fara juyawa. Jama'a, mun gane wannan? Wannan shi ake kira tsoro na ɗabi'a. Akwai tsoro na shari'a. An fahimci wannan ai? Yawwa, irin yarinta ɗin nan ana dambe, in dai an kware ni ban rabuwa, ko an fi ni ƙarfi za a yi ta yi, wannan tsoron ba ni shi. Amma abu da ya faɗi ƙasa na ji ko yanzu in ji wani ƙara tau, so za ga kawai na zabura. Jama'a, mun fahimta? Wannan shi ake kira tsoro na ɗabi'a. Tsoron da ake na ɗabi'a ba laifi ba ne a shari'a. Tsoron da yake laifi a shari'a, za a yaƙi ka ɓoye bayan matarka. An lura? Za a tafi yaƙi kare musulunci, a neme ka a rasa. Waɗanda suka zo munafukai duk ba tsoro ba ne, suna ba annabi uzuri: inna buyutana auratun wa ma hiya bi auri in yuriduna illa firara walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata la atawha wa ma talabbathu biha illa yasira wa laqad kanu ahadullahi min qablu la yuwalluna al-adbar wa kana ahadullahi mas'ula. Amma da aka zo yaƙin fa, sai da Allah ya ce qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-mauti aw al-qatli wa idhan la tumatta'una illa qalila. Kuma muna gane wannan? Ka zama ba tsoro, a tsaya a buga. Wallahi yau musulmi suna da bala'in tsoro. Arne ya fito ya yi abu a ƙasar nan, kowa ya kasa fitowa ya magana. Ka duba abin da ya faru ran nan, wai arnan Birom suke zuwa suna lalata checkpoint na soja. Mutanen sun samu dama a Najeriya. Eh, lokacin da 'yan Shi'a suka tare wa soja hanya, aka nakaɗa musu ɗan banzan kashi, mun ce an kyauta. To waɗannan ma ya kamata a ɗau mataki kansu, domin rena soja ne wannan. Soja checkpoint na, to idan aka rena soja, wa ya rage? Sojojin suna takura musu wurin kashe musulmai. Damar da suke samu ta yi wa musulmi kisan gilla, dalilin sojojin ana samun sauƙi. Wannan ita ce matsalarsu. Ka duba yadda suke wa sojan kaca-kaca. Lokacin da suka kashe Janar Alkali, da aka zo ana bincike, sai suka turo matansu su zo su yi tsirara. Sai mace te maka tsirara. Ni ina soja, ba tsirara ba, ko fatar jikinki kika ɗaye, ina ruwana da ke? A to abin da kika zo da shi me ba ƙona? Yau ga iskancin banza. Ko fatar jikinki zaki ɗaye, in dai ni sojan ne ban tafiya, ki ɗaye fatar jikinki zubar, sai in ta kallon ki. Kuma abin da na zo yi ban fasawa. Ba su da kunya, ba 'ya'yan arziki ba ne. Mata su yi tsirara su zo gaban maza wai don su kori mazan. To an ƙi tafiya, kuma aka yi binciken aka gano gwamnati ce dai ta kasa yin komi, amma bincike an yi, an gano masu laifi, an gano masu kisa. Aka yi ta tsamo motocin mutanen da suka kashe a cikin ruwa. Ka duba ƙasan nan, wannan magana ta tafi a banza, ko ba haka ba? Shi kenan fa, wai mutum ya fito ya yi magana ma yana jin tsoro. Wanda ma sai ya kira ka, "Malam, ka shiga hankalinka, wallahi malam, kada a kashe ka fa." To wai kai, ikon Allah, ni mamakin da nake, abin da yake bani mamaki, ko a kashe ka, mutum nawa yake mutuwa wurin hadari?
Mutum nawa ke hanyoyin mutuwa da yawa? Eh? Ai kamar yadda aka ce ne, ita mutuwa ba a guje, ta'addadatil asbabu ne, wal mautu me wahidu. Dama ta ya za a yi ka shiga aikin mutuwa kuma baka zata mutuwa? Da wanda ya shiga soja da wanda ya shiga wa'azi duka sun shiga aikin mutuwa. A ƙarƙashin ayar da Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim. Ƙarƙashin wannan aya, in ka duba tafsiri na Al-Misbahul Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na Safiyur Rahman al-Mubarakfuri rahmatullahi alai, ƙarƙashin wannan ayar yake magana cewa qatalat banu Isra'ila, banu Isra'ila sun kashe mutum 12 cikin annabawa fi awwalin nahari, a farkon safiya. Faƙama 40 rajulan, sai aka samu mutum 40 suka tashi suka shiga aikin wa'azi nan take. An daina wa'azin? A'a. Suka faƙutilu jami'an, aka kashe mutum 40 ɗin gaba ɗaya. Faƙama snani wa saba'una, aka samu mutum 72 suka shiga harkar wa'azi nan take, su ma aka kashe su, aka samu suka sake shiga aikin wa'azin kuma. Eh, haka nan ka karanta Suratu Yasin, ya laita qaumi ya alamuna bima ghafara li rabbi, wanda aka ce wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, har ya ce wa maliya la. To duk wannan in ka kalla za ka ga cewa gwagwarmaya ce ake yi, kuma ba a jin tsoro. Wanda aka kashe ƙarshe koma yake cewa ya laita ƙaumi ya lamuna, kai co ina ma da mutane na sun sani irin gafarar da na samu. Yanzu kisan Sheikh Jafar shekara goma sha nawa kenan? Kusan 19 ko 20. Ana ganewa? Lokacin da aka kashe Sheikh Jafar, wallahi malam, ina cikin wanda na yi zaton mahazala ce kawai, wasa ne ake. Haka ne zato. Akwai wani bawan Allah, malami ne mai da'awa, muna yin wasa da dariya tsakaninmu. Ina fitowa na ganshi ina mashi wasa, sai na ganshi a wani irin yanayi, sai ce amma baka san me ke faruwa ba? Na ce kamar na me kenan? Sai ce ai an kashe Sheikh Ja'far. Sai na ce a ba ma irin wannan wasan kai kuwa. Ka abin mamaki ne a kashe malami irin dai yadda muka san kasanmu. Maganan nan tana zuwa kamar wasa, sai da ya kai waɗannan kwanakin ko abinci na sa a baki wallahi ɗaci nake ji. Wata rana bayan sallar isha'i, daidai lokacin bai kai minti 30 ba da harbin Malam Albani, ɗaya daga cikin na kusa da shi kud da kud ya kira ni, ya ce ka ji abin da ke faruwa? Na ce a'a. Ya ce to an sake kashe mana malamin sunna. A yanzu mutum nawa aka tasa gaba ana son a gabayansu? Duka fa bai wuce faɗin gaskiya ba. Sheikh Jafar ya ce gobe zai yi wani bayani. Ya yi bayanin? Sheikh Albani ya riga ya tsone musu ido, wani irin ƙwararren malami ne wayayye, ba malami ba ne irin na da, malami ne na yanzu. Yau ake kisa ne? Ku ci gaba da yin addini, ku faɗa mutane gaskiya, ko da shi ne ƙarshen abin da za ku faɗa, wannan saƙon Allah zai kai shi inda yake so ya kai shi. Jama'a muna gane wannan? So don haka mu ɗauki abin da yake shine addini mu yi aiki da shi. To wannan dai mun ji shine tsoro na ɗabi'a, wanda zai yi fushi nan da nan da sauransu ko? Sai kuma wanda yake jin tsoro ɗan ƙaramin abu, wa kallazi yajbunu min adana sautin, wanda yake tsorata daga ɗan jin sauti, ya tsurku sam'ahu, wanda ya bugi jinsa. Aw yarta'u min khabarin yasma'uhu, ko kaga mutum ya firgice saboda da wani labarin da ya ji. Idan aka san halin mutum, ko mutuwa za a gaya mai, akwai hikimar da ake yi. Ana ganewa? An ce ka gaya wa na mutuwa, karka ce na ubanka ya mutu, a'a, wannan ba hankali ciki. Akwai hankali a nan? Sai a nemi mutum mai hankali a ce kirawo wani ka faɗa mai mutuwar ɗan uwansa ko mutuwar Mahaifinsa ko wani, idan an gaisa da shi, kada ya ji wani abu a jikinka, musamman kana cikin wayanda kuke tare da mamacin. Ya jiki? Ka ce jiki da sauƙi, alhamdulillahi, ana samun ci gaba. Eh, ana ganewa ai. Sai ka shigo da kalma ɗaya ko biyu, ka ce illa dai ita rayuwa kamar yadda muka santa, dukkan mu dai muna nan dai muna jira ne, ko ba haka ba? Wannan rayuwa kowa ya sani, dukkan mu za mu koma ga Allah watan wata rana. Yanzu ina wane, ina wane, sai kawai ji ka fara mai labarin mutuwa, baka face wannan ya mutu ba. So idan yana da abin da zai fara mai dan sakkowa. To daga lokacin da aka zo, kila kun yi magana minti ɗaya biyu, ka sake kiran shi, ya abubuwa kaza, haka dai har a kai lokacin da zaka iya gaya wa mutum. Idan mutum ne mai abin nan, idan mutum ne mai ɗauka, mai haƙuri, kawai sai a gaya mai kai tsaye. Amma yana da kyau a san ɗabi'an mutum kafin a isan mai da saƙon mai mutuwa. Kuma a musulunci ana fara mutum ne da ta'aziyya. Wannan malamai suka ce yana zama ma mutum sauƙi a rai. Ce to wane, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, wal tasbir wal tahtasib. Mun lura ko? Kaga duk wanda ya ji wannan ya san cewa ya rasa wani ɓangare nashi. Jama'a, mun fahimci wannan? To mutane kamar mutumin da yake jin tsoro, ɗan abu kaɗan ya ruɗa shi, da abu ya ɗan bugi jinsa sai ya firgice. Wa kallazi yadhaku dhahakan mufridan, kamar wanda yake dariya mai zurfi, kyal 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 kyal, ha ha ha, ya tai min adna shay'in yujibu, da ya ga ɗan abin da ya burge shi sai ya kyalkyata dariya. Shi ma wannan ɗabi'a ce, ko ba haka ba? Shi kawai ɗan dariya ne. Eh, to kaji, to ya kuma kuka iya? Har cikin mata ana samu ko? Yawwa, wancan hadisi, iyyakum wa kasaratu dhahik fa inna kasaratu dhahik tumitul qalb ko yumitul qalb. Eh, wai ɗaya daga cikin magabata har ya koma ga Allah bai taɓa yin dariya ba, har ya koma ga Allah sai so ɗaya. Sa'idu bin Jubair, ka duba littafin da ake ce ma Alimun wa Tagiya, sunan littafi ne Alimun wa Tagiya. Ina ganin wannan ya rubuta abin nan Sheikh Doktor, subhanallah, wannan dan Misra da ya rasu, Qaradawi, Yusuf al-Qaradawi. Littafi ne Alimun wa Tagiya. Wancan da kissa ta Hajjaju ibn Yusuf al-Thaqafi tsakaninsa da Sa'id ibn Jubair, lokacin da ya ce a je a kashe shi, Sa'id ibn Jubair sai ya yi dariya. Bai taɓa dariya ba a rayuwarsa. Sai aka ce ranka shi daɗe, ya fayi dariya. Sai ce maza maza a dawo da shi, tarihinsa ya nuna bai taɓa dariya ba, a ji dalili. Ce me yasa ka dariya? Ya ce wala ina mamakin barnar da kake wa Allah, da yadda kake wa Allah karan tsaye cikin tsare-tsarensa, kuma Allah yake ƙyale ka. Ya ce kuma ba dariya ne ba, yaƙe ne, dan dariya daban, yaƙe daban. Ka ji wani sabon karatu. Yawa, ato dariya daban, yaƙe daban. Allah shiga ta wala. Eh, waɗancan yaƙe suke mana cikin al'amura, mu ke musu dariya. Wannan karatun da kuka bani karatu ne mai wahalan gaske, saboda karatu ne wanda sai mun ɓata wa kanmu rai. In ka ga mutum ya zo ya zauna ana wannan karatun, to sai dai imani ya zaunar da shi, amma ba daɗi ba. Ai ba tarihi ake ba, tarihi kowa yana son jin labari. Za mu zo mu cika wuri a ba mu labari, waye mutu, waye tuntube, waye kaza, ko ba haka ba? Amma ana gaya mana ba mu da kirki, wala dole. Eh, littafin bakin jini, karatun bakin jini, mai karatun bakin jini, saboda matsala ce da take shafa. Yanzu wannan abin da ake magana, in halinka ne kamar da kai ake, ko ba haka ba? Wani wuri ya shafe ka, wani wuri ba ruwanka. Yanzu wannan abin da ake faɗa, mutum ya yi dariya ɗan abu kaɗan ya kyalkyace da dariya, ai kai ka san me yi, ko kai ne ko wani kama ka san me yi, kuma abin kirki ne ba, amma ɗabi'a ce. Fushi abin kirki ne? Da wani ya zo ce ya Rasulallah ausini, ya manzan Allah kai mun wasiya. Kala ya ce me? La taghdab, kada ka yi fushi. Faraddada miraran, faraddada miraran, annabi ya maimaita so da yawa yana cewa la taghdab. Wannan hadisin yana taimaka min, ni shi yasa na daina duka islamiyya.
Eh, akan daɗe, amma duk wanda na duka, zan daɗe ban yi duka ba, amma na duki yaro sai ya baka tausayi. Saboda kafin in daki mutum sai ya yi abu da yawa, musamman in zo in tadda babba na zaluntar ƙarami, to in na damƙe shi bai ji da daɗi. To kaga in kai mai fushi ne, ba a san kana duka. Kamar ire-ire na, yana da kyau ku yafe mana dukan yara, ko ba haka ba? Yawwa, masu fushi da yawa sai a ce to dukan yara ba ku ba ne, a nemo wanda in ya tsala so uku ya haƙura, ba mu da za mu kalkare ba sai mun kai ƙarshe mai ta bugu. Jama'a, an fahimci wannan ko? To kowane ɗan adam da irin ɗabi'arsa da kuma yanda Allah ya yi shi a kai. Wannan hali kenan na ɗabi'a. Mai saurin dariya, abu kaɗan ya ƙyaƙyace. Wa kallazi yaktabu wa yahzunu min aisari shay yanaluhu. Ko wanda zaka ga ya guntsire, yayi baƙin ciki, ɗan abu kaɗan da ya same shi ya guntsuma fuska, yana baƙin ciki, ɗan abu kaɗan yanaluhu wanda ya shafe shi. Wane ya aka yi? Ka gan shi kamar an aiko masa da mutuwa, kuma ɗan abu kaɗan ne. To kaji, in ka samu irin wannan mata, ai ka shiga uku. To malam, litaskunu ilaiha. To matar da ba a ganin haƙorinta, ina maganar litaskunu? Eh, matar da ba ta dariya, abu kaɗan ta guntsuma fuska, akwai litaskunu a nan? Ai an shiga kwana malam, ko ba haka ba? Yawwa, da haka in za ka yi aure sai ka ɗan kalli wace ce take ɗan sakin bushashan, amma kuma ba da yawa ba. Ita kuma mata mai sakin fuska da yawa ga kowane mutum ba ta da daɗin aure, tana ma da haɗari. Duk mace da take da sakin fuska ko kowane namiji, baban ɗan ladi an tashi lafiya, ya kaji, ya zabbi, ya ka tashi, ya aikin je, yaushe ka dawo, wannan mata haɗari ce, sakarai ce ma kai. An lura, ba amfanin da za ta yi maka. Ana son matar da ba ruwanta da maza, mata aure kenan, ta ƙi gaisawa da kowa, a ce ba ta da kirki. A to dama kai ake so taimaki kirki ko ni? Eh, a'a, ai li kulli shay'in mahalluhu, komai na da wurinsa. Yawwa, dan ta ma kirki ya aikin banza ne, ni ne za ta yi min kirki ta je aljanna, amma kai da aka tsinta bisa titi. An fahimci bambancin? Eh, abin ba daɗi, amma tun da gaskiya ce to a karɓa haka mana, ko ba haka ba? Yawwa, eh, mata ba sa jin daɗi. Wata wai ta turo, ina karatu akan abin nan ko fannu ta'amul ne baina zaujaini, to ɓangaren mata nake, kai suna shan duka. Wata sai ta kira, wai don Allah tambaya take da shi. Na ce to na ɗauka akan sallah ne. Ta ce wai da Allah mata me muka yi maka? Wai don Allah mata me muka yi maka? Na ce kamar me kenan? Kai dai ba ka da magana, mata mun yi kaza. Na ce a ki haƙuri, na zo kan maza sai kin tausaya musu. Ai littafin ya raba shi biyu ne, farko ya doki mata, can ƙarshe ya doki wa? A to ba kai kansu ba ne ai. Ko layi ake ana bulala a class, in ba zo kanka ba ai kana shan kallo ne kafin a sha kallon ka. Ba haka karatu yake ba? Yawwa, to wannan kenan. Don haka yake cewa na ɗaya kenan mun ji ko? Na biyu, wa minha ma yakunu mustafadan bil ada wa tadarrubi. Daga cikin abubuwa guda biyu na hali, akwai halin da ake samo shi ta yanayin al'adan mutane da kuma training. Wani halin al'adan mutane ne, ban san ko kuma ne ba, al'adan mutane ne. Da yawa jifan da za ka ji ana yi wa mutane, to fa yanayin su yasa ake musu wannan jifa, ko yanayin da yawansu. A ƙwarai kuwa. To ko in ba da misali ne, sai dai ba daɗi. E, ba daɗi misali. Eh, yanzu misali a ce maka ba Katsine wajen zagi da ashariya, a to ƙarya ne? Ba a zagin ne? Ba a ashar ɗin ne? Amma kuma ai suna da hali abin yabo. Shi yasa ma aka ce musu home of hospitality, Katsina ɗakin kara. Kuma tabbas suna da karan, dan a Katsina ne za ka yi baƙo a kawo mai abinci sama da kwano 40, duk makwabta su kawo mai abinci, sai wanda ya zaɓa ya ci. Yawwa, can an banka ashar, nan kuma an yi kirki. Ana ganewa? Yawwa, shi kuma kamar Bakano ne, shi kan shi ya yi bakon ya kasa ba bakon abinci. A to ba halin Kanawa ba ne? Bakano ya yi bako ya kasa ba shi abinci saboda san duniya irin nashi. Shi kuma Amma kuma yana da ɗabi'a ta bai korarka, yana son ka zo, don ba wanda ya buɗe garin shi kowa ya zo irin Kano, sai Allah ya wa garin albarka. Kaga nan yana da kirki, can kuma bai da kirki. A to ba za a faɗi gaskiya ba? Ba haka ba ne? Eh, kamar ba zan fare galma uwar rufi, ko ba ku son mutum ba ya sani. Ba haka ake muku kirari ba? Wai galma uwar rufi, ko ba ku son mutum. Aka ga mugunta ke. Shi ne wa ake ba da labarin wani, saboda rashin ƙaunar shi da ya ga 'yan garinsu ba masallacin Juma'a, sai sun yi dogon tafiya su tafi Juma'a, sai ya siyo mota Fodu, irin katuwa Fodun nan, don a cika a riƙa zuwa Juma'a ana dawowa. Amma saboda ba a san shi, sai a kewaye a bi ta katanga a tsallaka a tafi Juma'a, a ki shiga motar tashi. Shi kuma sai ya sa aka cire wa motar tayu, aka ɗora ta a sama ana zuba bola. Jama'a, muna ganewa? Ashe kaga irin wa'annan ɗabi'u ko irin wa'annan halayya da ake faɗa na mutane suna ba na son ta kawo misali da kowa sai ka ji nashi. A to ba ana rabo ba, kowa dole ya samu ba, dan dai lokacin mu tun da rabo ake. Yauwa, kar ka ga ban zo Zariya ba, masu masaukin baki. A to zage zagi kullum ba rigima muke ba. Iyayenmu ne baki, mu kuma mu ne 'ya'yan baki, 'ya'yanmu jikokin baki. Za ku gaji ku bari. A'a, ba haka ba ne? Wa iyayenmu ne baki. Lokacin ba jiha ɗaya ake da Katsina da Kaduna, ba jiha ɗaya ba ce? To jiha ɗaya kowa bai iya yawo cikin jihar. A to wai duk da haka wai mu baki ne, mun zo Kaduna mu baki ne. Haka ake faɗa. Baki iyayenmu kenan, mu kuma 'ya'yan baki. Su kuma 'ya'yanmu su ne jikokin baki. Kai kuma wanda ka yanke wa ƙasa cibiya. Akwai ba haka ba? To nan ma ba akwai masu cewa bako ba? A duk wanda ya ce ma bako, ka mai wankin babban bargo, kar ka ɗaga mai kafa. Abuja din ka ji mutum na ce ma bako, kai talaka ne. A nan Abuja ya isa ya je wani mutum na Asokoro ko yana Guzafe cikin rantsatsen gidansa ya ce mai bako? Eh, ya isa? Ai da ka ji ana bako, talaka ne kai. Amma mutum da kuɗinsa malam ya gina gidansa, ya aje kare da mai gadi, kai ka isa ka gan shi ma bare ka ce mai bako? Talauci ya buge ka, kana ganin ni ne dalili wa kana shan bako? A'a, ba bako ba, raba ce ni iyakan bakunta, ko ba haka ba? To Allah ya gyara zukatanmu. Irin waɗannan abubuwa don an saba, amma me abu ne da mutane ke yi yau da gobe. Wasu mutane akwai gorin gari. Na dawo jihar Gombe, na tsaya nan Kefi zan sai katin waya, sai ne fakin mota, sai wani ɗan union ya zo, "Kai, kai wane ne? Daga ina? Daga ina ka zo?" "Nan Kefi ne fa, nan Kefi ne fa, amma kai bako ne nan Kefi, mai ka tsaya yi? Kai bako ne." Wata mata tana gefe ta mai wankin babban bargo, ta ce, "To dan gorin gari, mu da muka zauna kai mana daga bako ya tsaya ya sai abu har ka fara mai gori, dan gari." Ko ba haka ba? Wai nan Kefi ne fa. To ina ruwana da kefinka wanda bai da gari ne? Akwai dan adam wanda Allah ya shi a daji. Saboda Allah, duk dan adam yana da me. Ni da za a taimake ni a maida Abujan nan ta koma Kaduna, za ma ka sake gani na ne? Ni ma ba sai in koma ba. A maida Abuja ta koma Kaduna, a federal a can, ni in ka zo na ma alkawari ba gori. Ko ba haka ba? Dan an taimake ka an yi Abuja a garin ku, za ka fitini mutane. Talauci ya dame ka, ni ma ya dame ni, ka zo ka buwaye ni. Ku daina jahilci, ku daina shirme, ku yi addini, ku rungumi yan uwanku. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah ya raba mu da jahilci. Yawwa, amma duk wanda fa yayi ba daidai ba sai mun faɗa. In kaga kawai ba mu faɗa ba, wallahi karatu ne bai biyo ta kanka ba. Amma in rabo biyo ta kanka, sai mun baka kasonka. A to ya kayya kawai in za ka yi zagi, kai zagi. To sai me? Daga shi akwai abin da zai yiwu? Wani yana ma wani gorin gari a can wajen, bako yaushe ka zo garin nan? Shi ma ne ce, kai ma ai bakon safi ne ya sauƙi na yamma, ya sauƙi na marece ne zo me. Haka suke. Allah ya gyara zuciyarmu. In za ka nemi kuɗi ka nema, ka daina bakin ciki da mutane. Wa minha ma yakunu mustafadan bil ada. Akwai halin da al'ada ce ke janyo shi, al'adar mutane ne kaga suna da hali iri kaza. Wa tadarrub, da kuma yadda ake mutum training, kaga nan tarbiyya ta zo. Wa rubbama kana Mabda'atan ko haka ne ko mabda'ahu bir rawiyati wal fikir. Wani abin ana fara shi ne a hankali da canja tunani, thumma yastamiru alaihi, sai mutum ya tashi akai awwalan fa awwalan, ɗaya bayan ɗaya, hatta yasira malakatan wa khuluqan, har abin ya zama a ransa haka yake, ɗabi'arsa ta koma haka. Wa hadha thani, wannan na biyun, huwa ma'ana ko wato huwa al-ma'ana bit tarbiyatul khuluqiyya, shi ake nufi da tarbiyya hali. Na ɗayan can ɗabi'a ce, yanayin saurin tsoro, saurin fushi, wannan haka Allah ke halitta bawa. Amma na biyun nan ana samun shi ne a hankali, a hankali, a hankali, sai a samu wannan na biyun. Jama'a, muna gane wannan ko? Yawwa, kamar yadda iyayenmu suka yi mana irin tarbiyyarsu, yanzu kuma muke ma 'ya'yanmu wata iri. Da iyayenmu ko faɗuwa kai, mahaifinka bai ɗaga ka, sai dai wani ya ɗaga ka. Ƙoƙarin da zai ya ce maka tashi. Amma yanzu mutum ɗan shi ya faɗi ya rugo da gudu, sai ya riga ashe ana so na, to bari in casa shi. Ko ba haka ba? Iyayenmu ba su san mu ne, kau da kai suke yi. Idan wani abu ya taso, sai a ce ka je wajen wan babanka, dan ka san babanka ne, dan ka san darajarsa, dan ka san ƙimarsa. Duk abin da ya taso wurin shi za ka. Amma yanzu ba mun canja, muna da son 'ya'ya. Daga cikin masifar wannan zamani akwai son 'ya'ya. A to ba za a faɗa ba ce wani ƙasa da kai, kawai ka dago kanka. Yawwa, eh, haka ne. Dole a ce baba ƙarami, a nuna mai babba ne, kuma dole ya gane. To wannan abin yanzu mun daina shi. Wallahi mun samu matsala ne, ba gaba muka ci ba. Son 'ya'ya, ka nuna wa ɗa kana son shi, kana iya mutuwa kan shi, yana da wahala ɗan nan ya tausaya maka. Jama'a, muna ganewa? Yawwa, da a kai yaro gona ya wahala, amma yanzu ba mu son ko kaya ta taɓa yayanmu. Wani ma ya kama ɗan yana mulmula shi, sannu, me ya faru, ya kai tuntube kai, sannu. Ba nan da ke gaya mana Salahuddini ba, haihuwar shi aka yi da rauni, domin ranar da aka haife shi ma duk sun canfa shi, saboda rana ce da aka kore su a garin, suna tattara kayansu za su bar garin, sai naƙuda ta kama uwar. An ce kuma kar gari ya waye musu anan za a faɗa musu. Amma haka dai, haka dai aka samu an haihu, aka kunshe shi, aka tafi. To sai ya zama irin yaro ne da ba ruwan shi, in ya zauna sai an bai shi dai mutum ne shiru shiru, amma sauran yan uwansa mazaje ne wajen yaƙi. Ƙanin babansa wani irin bardan soja ne, Asaduddin Sheko, ya ce to mu dai gidanmu ba irin wannan. Yanzu ya za a yi? Ana wasan doki, Salahuddin yana kallo, kuma gashi irin ya taso tuttuƙeƙe, sai ya ɗaukai ya jefa shi akan doki. Doki ya zabura da shi, sai ya zuba shi da ƙasa. Da ya faɗo ana cewa a hankali, ya ce ku ƙyale shi. Da ya sake ɗauka shi ya jefa akan doki, doki ya yadda shi, ya ji ba daɗi. Na uku da ya caɓe shi ya jefa, sai ya liƙe. To tun daga lokacin bai ƙara faɗowa ba har sai lokacin da ya kori Yahudawa gaba ɗaya, ya tsallaka da su teku. A hannunsa aka kwato Baitul Maqdis. To ina amfanin yaro ya zama tuttuƙeƙe kamar biredi? Duk ba haka muka bar 'ya'yan ba? Yaro ya zama tuttuƙeƙe kamar biredi. Ba mu son abin da zai taɓa 'ya'yanmu. Wai kai ne za ka yi faɗa da malamin Islamiyya don ya taɓa ɗanka? Mun kusa mu ba da fatawa ya baka kashin tsiya. Malamai akwai taekwondo da Chinese wallahi. Ato in ba iskanci ba da wulakanci, malami na koya wa ɗanka Ƙur'ani, yana sanar da shi Allah, ka je za ka yi dambe da shi? Ko da ya ma yaro abin da bai dace ba, kai da shi ba ku zuwa gefe ka zo makaranta. Wani ma idan ya lalace, matar shi ce za ta. Duk inda matarka ta tsallaka ta je Islamiyya ta ci mutuncin malami, ba ya nuna sakarai bane kai a gidan wani talo-talo da kai. Bari in samu inda zan aje karatun nan dan an ci gaba ba daɗi zai ba. Wannan wurin fa wallahi ina gaya mana an zo wajen, kuma dole a gaya mana ɗabi'unmu marasa kyau. Duk wanda ka ga yana koyarwa Islamiyya yanzu sai dai imani, ba abin da ake samu.
Malami na iya yin kuskure, ya ma yaro duka ya wuce iyaka. Akwai hanyar da ake bi don a gyara masa. Ɗai ɗan adam ne, kullukum khata'un. Tunda kullum ba haka yake ba, kila sau ɗaya haka, amma wannan ɗayan a ce da shi za a mai hisabin duka aikinsa, ga talauci ga cin mutunci, a'a, a dai zaɓi ɗaya. Ba haka malaman islamiyya suke ba? Da kaga malamin islamiyya matalauci ne a ƙwarai, to ka ga malamin islamiyya da ba matalauci ba in ka san shi. Ko masu koyarwa a makarantu irin makarantun mala'u, duk ba a wulakance suke ba? Akwai matalauci irin wanda ake wulakantawa ya ci gaba da zama? Ko kuwa buɗe karatun ne? Masu koyarwa a makarantun mala'u a wulakance suke. Ce malam, in ka kuskura kai latti za a yi maganin ka. Malamin Qur'ani za ka yi magani saboda rashin kunya? A wulakance ake yi. Inda ma ake ba da 50,000 ko 70 ko 100, a wulakance ake ba da ta. Irin kuma wannan islamiyya ta ya ibadi irin tamu, 10,000 ce zuwa 15,000, wanda ya kware 20,000, duka albashin mafiya. A to ba malamin islamiyya ba ne ni, ko ba haka ba? Tun da na tashi islamiyya nake yi, illa dai kawai ina ɗan raba kafa. Yawwa, to an tashi makaranta ba ya ka je tallafi laye ba, in ka samu ka sayar ka ɗan kama ɗan dunkule. Yanzu islamiyya yanzu ko cefa ne ta ishe ka? Albashin malami biyar na islamiyya bai ishe ni cefa na kwana ɗaya ba. Haka ko na za islamiyya akwai haɗari, ko ba ka ba? Dole in raba me. Allah ya gyara zuciyarmu. To ina jin da yake karatun buɗe shi ake aka yi yau, insha Allah za mu tsaya nan. Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu ɗora daga wannan gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Assalamu.